Zakin Faira Sheikh Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya caccaki 'yan Izala a kan maganganun da suke yi a kan gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago. Wani bidiyo da malamin na ɗariƙar Tijjaniya ya fitar inda yake fito da wani hadisi wanda yake nuna ƙarara cewa 'yan Izala su ne a cikin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa akwai wasu jama'a da za su bayyana a ƙarshen zamani, inda Sheikh Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya karanto wa gwamnan jihar Neja siffofinsu, inda ya roƙi gwamnan na jihar Neja da kar ya kula da maganganun da 'yan Izala ɗin za su ci gaba da faffaɗa a kansa, inda ya ce 'yan Izala sun saba yin irin waɗannan abubuwa, kuma a duk lokacin da aka gano su aka fito aka yi magana a kansu sai su yi wa wanda ya yi wa wannan maganar ta. Saboda haka Sheikh Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya nemi gwamnan na jihar Neja da kar ya kula waɗannan maganganu na 'yan Izala, ya ci gaba da ƙoƙarin haɗin kan al'ummar musulmai a jiharsa. Inda Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ɗin ya nuna mamakinsa yanda gwamnan bai kira sunan 'yan Izala ba, amma sun tsargu cewa da su gwamnan yake magana.
In dai mutum ba alaƙa yake yi da Lakura wannan ba, menene laifi a cikin jawabin da mai girma gwamna yi? Lakurawa yake magana, kai ba lakure ne? Sai yasa kaga yanzu sai mu gane, tunda mu muna kokuwa, abinda muke faɗa mu kullun shine a mu ne haƙiƙan Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, su ma suna cewa su Ahlus sunna ne. To sai ku dinga bambanta ɗayan biyu da Allah dan a samu a dinga rarrabewa. Dan kun ce ku Ahlus sunna ne, kukan cutar da mu, mutane sukan ɗauka da mu da ku ɗaya ne, alhali ba ɗaya bane. Abinda mu muke so, in kun ce Ahlus sunna, ta Allah ku ƙara salid da'wati wal jihad, kun ga mun bambance, tunda mu Ahlus sunna ne kawai. Ko kuma mun kun ce Ahlus sunna ku ce Lakurawa, kaga mun bambance Lakurawan sunna. Duk wanda ya same ka ce kai ne balakuran sunna, to kaga an fahimci baka tare da 'yan ɗariƙa, baka abin nan. Ko in ka ce Ahlus sunna ka ce lidda'wati wal jihad, ka ƙara ku haɗi can, kaga mun bambanta da ku. Wannan shine magana ta gaskiya. To maganar da yayi wannan dattijan da kuka ga an sa maganar sa, a taƙaice ya yadda jawaban gwamna yayi kyau, amma shi damuwansa kadiyan Salatul Fati. To da ya faɗa ɗin ƙarya yi, bai fa kira sunan Izala ba, bai ce Wahabiyya ba, bai ce Salafiya ba, kawai magana akan Lakurawa, hankalinku ya tashi, kuma a fito a ce maka balakure ka ce an maka sharri, a ce muku Lakurawa ku ce an muku sharri. Menene irin wannan? To karatun shine, mai girma gwamna, maganar ka ta yi kyau, kuma Allah tabaraka wa ta'ala wannan abin ya kimsa shi a sauran zukatan gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, su gane masallatai, waɗansu daga cikin masallatai su suke raba musu kan jama'ansu, su suke raba musu kan jama'a. Da haka mai girma gwamna, kar a baka tsoro dogayen gemuna su fito sawo mimbari su yi ta zagi suna kawo maka hari. A ba baka kira sunan kowa ba, faɗa kake da ta'addanci, kuma Allah yana faɗa da ta'addanci. Faɗa kake da zalunci, Allah yana faɗa da zalunci. Nema kake a daina rarraba kan musulmai, Allah yana son haka. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya hana a rarraba, wasu su daina amfani da masallacinsu suna kafirta musulmai, suna mushrikantar da su. Abinda kai ɗin nan daidai ne, Allah yana tare da kai, manzon Allah yana tare da kai, dukkan muminai na gari suna tare da kai.
Wannan batu dai na daga cikin batuttukan da suka karaɗe shafukan sada zumunta.